بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In ba manta ba, muna kan magana akan darasi na 13, wadda mun karanta darasi na 13 alif, mun karanta ba. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi akan darasi na 13 jim, wadda darasi na 13 jim shi ma kamar yadda sauran suke, tambayoyi ne da kuma amsoshi, wadda in mutum ya haddace waɗannan tambayoyi da amsoshi ɗin zai zama yana da ikon yin tambaya akan mafi yawancin abubuwan da yake son ya yi tambaya a kansu. Sannan in an tambaye shi akan abubuwa da yawa zai iya ba da amsa. Don haka kenan hadda yana da matuƙar muhimmanci, shine ginshiƙin koyon kowane yare. Wadda ya fara darasi na 13 jim da cewa ha'ula'i ikhwati, waɗancan ‘yan uwana ne, wa ula'ika asdiqai, waɗancan kuma abokaina ne. Sai tambaya ya biyo baya, man ula'ika rijalu tiwal, su wane ne waɗancan dogayen mazajen? Kaga muna da rijal mazaje, sannan muna da tiwal jam'i ne na tsawilun, rijal kuma jam'i ne na rajulun. Rajulun mutum namiji ɗaya, rijal mazaje da yawa. Tawil dogo, tiwal kuma dogaye. Sannan tambaya kenan, sai amsa ya biyo baya, hum atibba min Amurka, su likitoci ne daga Amerika. Sannan sai tambaya ta sake biyowa baya da cewa man ula'ikan nisa, su wane ne waɗancan matan? Sai mai amsa ya amsa da cewa hunna ummahat at-talibat, hunna ummahat at-talibat, hunna ummahat at-talibat, su ɗin iyayen waɗancan ɗalibai mata ɗin ne. Kenan muna da ɗalibai mata, to ga iyayensu nan. Sai shi yasa yake cewa hunna ummahatit talibat, su iyaye ne mata na ɗalibai mata. Sannan sai ya ci gaba da bayanin cewa aba'u tullab, kaga in an ce aba jam'i ne na ab, ab shine baba ƙwaya ɗaya, aba kuma iyaye. Shi yasa sai yake cewa nan aba'u tullab indal mudir, iyaye maza kenan, iyaye maza na ɗaliban suna wurin mudir. Kaga yanzu mun san menene aba iyaye, mun san menene ummahat su ma iyaye, amma ummahat iyaye ne mata, sannan aba kuma iyaye ne maza. To kaga kowanne zaka iya bambancewa. Indal mudir suna wurin shugaban makarantan ko kuma headmaster ko principal ko abun da ya kama da haka, ko shugaban ma'aikata da sauransu. Sannan sai ke cewa ula'ikan nisa, waɗancan matan, khalatuki ya Maryam, shin waɗancan matan, a ula'ikan nisa, shin waɗancan matan, tunda muna da hamzatul istifham a farko, a ula'ikan nisa, shin waɗancan matan khalatuki ya Maryam, innoninki ne ya Maryam? In an ce khal ita ce ƙanwan uwa ko yar uwa. To kuma kusan kowane ɓangare na Hausawa akwai yadda suke kira, wasu su ce umma, wasu su ce inna. To duk yadda dai mutum yake faɗa, ƙanwan uwa ko yar uwa ita ake cewa khala. To khala ita ce ƙwaya ɗaya, khalat kuma su ne da yawa kenan, ƙannen uwa ko yayin uwa. Sai ake tambayan ita Maryam da cewa shin waɗancan matan ƙannen mamanki ne da yayun mamanki ya Maryam? Jayyid. Sai Maryam ta amsa da cewa la, a'a, hunna ammati, a'a, su ɗin waɗancan matan ƙannen babana ne ko kuma yayun babana. Bi ma'ana ƙannen babana ne da yayun babana.
In an ce amma kuma, ammatun ita ce yar uba ko ƙanwan uba, mace kenan, wadda ammun shine wan uba ko ƙanin uba, to ba shi ba, mace kuma za mu ce amma. To amma kuma yar uba ce ko ƙanwan uba, za ka ce ammati, goggona kenan da wani Hausan, kowa dai da yadda suke faɗa, amma ƙanwan uba ko yar uba. To jam'in su fa, jam'in su shine za a ce ammat. To tunda zai jingina, za ta jingina zuwa gare ta ne, sai ta ce ammati, ta sanya ya'ul mutakallim. Sai take cewa la, a'a, ba ƙannen mamana ba ne da ko yayun mamana, ko ƙannen mamana da yayun mamana, a'a, ƙannen babana ne da yayun babana. Bi ma'ana za ka iya gaya wa ƙannen baba in suna da yawa, za ka iya ce musu mata, za ka iya ce musu ammat. Haka nan yayun mama a yayun baba in suna da yawa za ka iya ce musu ammat in sun kai uku kenan. Sannan kuma in ma ƙannen baba da yayun baba ne za ka iya ce musu ammat duka. Sai take cewa hunna ammati, a'a, su ɗin yayun baba, gwaggwanai na kenan. To sannan koma dai mutum ya sa yadda suke faɗa a garinsu. Sai ke cewa ha'ula'i atibba, waɗancan likitoci ne. Mun san muna da bambanci a larabci da likita, tsakanin likita da nas, wadda shi ake cewa mumarrid in namiji ne, in mace ce kuma a ce mumarrida, wannan nas kenan. Amma in an ce tabib ko atibba, likitoci kenan. To sai yake cewa ha'ula'i, waɗancan atibba likitoci ne, ula'ika muhandisun, waɗancan kuma injiniyoyi ne. Sannan sai ya ci gaba da bayani. Wannan duk ana ba mu ne fa domin mu haddace, ta yadda in mun tashi faɗa mun san me za mu ce a larabci. Don haka in mutum baya haddacewa aikin banza yake yi, saboda ba zai iya yaren bai haddace komai ba. Saboda yanzu misali in zaka ce waɗancan likitoci ne, me zaka ce? Dole sai ka haddace ha'ula'i, sannan ka haddace atibba, sannan shine in ka haɗa su sai baka ha'ula'i atibba, waɗancan likitoci ne. Hakanan sauran dukkan jumlolin da muke karantawa. Sannan kuma baya ga haka, ula'ika rijal fuqara, waɗancan mazajen talakawa ne. Ula'ika aghniya, waɗancan kuma mawadata ne, masu kuɗi ne kenan. Faƙir shine talaka ɗaya, fuƙara kuma talakawa da yawa. Sannan ghani shine mawadaci mai kuɗi guda ɗaya, aghniya kuma su ne mawadata masu kuɗi da yawa. Sai ya ci gaba da cewa ula'ika tullab dhi'afun, waɗancan ɗaliban raunana ne. Sannan sai tambaya ya biyo baya, man ula'ika rijal, su wane ne waɗancan mazajen? Sai yake amsa musu da cewa hum wuzara, su ɗin wazirai ne. Bi ma'ana su ne yanzu ake cewa sanatoci. Shugaban senate shine ake cewa ra'isul wuzara, shugaban wazirai, tunda su ne waziran shugaban ƙasa. Wannan mun kammala da abun da ya shafi darasi na uku ji. Sai dai kamar yadda ya saba muna da ayyuka da suka zama wajibai mu hallale su bayan kowane darasi. Sai ya fara ba mu da tamarin, yake cewa na ɗaya, hawwilil mubtada fi kullum min aljumal atiya ila jama'. A wannan aikin na ɗaya za a baka sunaye ne waɗanda suke dukansu mufradat ne. Abun da ake so sunayen da za a fara da su kenan, dukansu mufradat ne. Abun da ake so daga gare ka shine ka canza su su koma jam'i. Mufrad za a baka ƙwaya ɗaya, za a baka suna ne da yake nuni zuwa ga abu ɗaya. Abun da ake so shine kai ka mene shi ya zamo yana nuni zuwa ga jam'i. Sai yake cewa ma'a taghayyiri ma yalzam, tare da canza abun da ya kamata ka canza. Bi ma'ana yanzu misali in abun da zai biyo bayan mubtadan ya zama yana buƙatan a canza shi, khabar ɗin kenan misali, tunda suna ne za a baka sai a ba da labari akan sunan. To in kaga cewa bayan ka canza suna na farko sai kaga cewa eh lalle wannan suna na farkon yana buƙatan abun da ya biyo bayan sama a canza shi, to sai ka canza shi shi.
Sannan sai ya baka misali, saboda kar ma ka ce baka gane ba, ko kar ma ki ce baki gane ba, sai ya ce to ga misali. Misal, zalikar rajulu mudarrisun, wancan malamin, ai wancan mutumin malami ne, wancan mutumin malami ne, mai karantarwa ne. To wannan kenan. Sannan wannan an ba mu shi a farko, shine irin wanda za a riƙa ba mu. Zalika kaga yana nuni ne zuwa ga mutum ɗaya wanda yake nesa, wanda za mu yi nuni zuwa gare shi. Gashi nan mun yi nuni zuwa ga namiji mutum ɗaya da yake nesa, mun ce zalika rajul, wancan mutumin shi ɗaya, mudarris, malami ne mai karantarwa. Jayyid. Sannan to aikin fa, ya za mu yi aikin? Sai yake cewa to gashi nan zai sai yake cewa ula'ikar rijalu mudarrisun, waɗancan malaman, ai waɗancan mutanen malamai ne. To yanzu kaga in ka lura a nan, zaka ga cewa ula'ika shine mubtada a nan, da shi aka fara magana da shi a jumla. Sannan ar-rijalu kaga su suka biyo bayan mubtada. Sannan sai mudarrisun shi ma ya biyo bayan mubtada, duk suna cikin jumla. To kaga yanzu a nan me za mu samu? Za mu ga cewa bayan ya canza zalika, wanda shi wannan shine aikin mura'isi, sannan sai na biyu kuma bayan ya canza zalika ya mai da shi ula'ika. To kuma ai abun da ya biyo baya ba zai yi ka ce ula'ikar rajulu ba, saboda in ka ce ula'ika kaga jam'i ne, waɗancan kenan suna da yawa, sun fi biyu, daga uku yayi sama. To kaga ba zai yi ka ce waɗancan mutumin ba. To dole wajibi ne ya minan lawazim, abun da yake cikin abubuwan da wajibi ka yi in dai kana so jumlan ka ta yi daidai, shine dole ka canza rajulun ɗin nan, shi ma ya koma mene? Ya koma rijalun. Sai ka ya zama jumlan ka ce waɗancan mutanen, ba ka ce waɗancan mutumin ba. Jayyid. Sannan aka ce na farko cewa aka yi malamin makaranta ne, kaga ba zai yi ka ce waɗancan mutanen malamin makaranta ba ne, bai yi daɗi ba, ba a haka. To shi yasa sai dole ya canza shi ma abun da ya biyo bayan, sai yake cewa mudarrisun, malaman makaranta ne, kaga ba guda ɗaya ba kenan. Sai ya zama jumlansa ta tashi ta tsaya, da an ce an bashi wancan mutumin malamin makaranta ne, sai ya mai da shi waɗancan mutanen malaman makaranta ne. To yanzu kai ma abun da za ka yi kenan, ga sunan ya jero wanda ya baka har guda 10, za ka yi irin nafsin abun da ya yi. Sai ya ci gaba da cewa tilkal mar'atu, afwan, aiki na biyu. Wannan na fara karanta na tara ne, ba karantawa za mu yi ba, za mu tafi aiki na biyu. Wadda aiki na biyu yake cewa ashir, ka yi nuni ilal asma'il atiya, zuwa ga sunaye nan da za su zo. Kenan yanzu za a baka sunaye, sannan kuma za ana so abin da ake so a gare ka shine ka yi nuni zuwa ga waɗannan sunayen. Da me za ka yi nuni zuwa gare su? Bi ismi ishara lil ba'id, da suna na nuni wadda yake na nesa. Ta yaya? Sai yake cewa misali kaga zaka ce zalika, ina nuni zuwa ga nesa, namiji ɗaya, tilka nuni zuwa ga nesa, mace ɗaya, sannan sai ula'ika nuni zuwa ga nesa, jam'i. To yanzu a nan gashi nan an jero ma sunaye har guda ɗai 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 har 11. Abin da ake so shine gashi nan an baka space kuma. Abin da ake so shine ka duba sunan sai ka ga da me ya dace ka yi nuni zuwa gare shi. Namiji ne ɗaya, kai ka nemi me ya dace da namiji ɗaya ƙasa. Mace ce ɗaya, ka nema. Jam'i ne, ka sa jam'i. Wannan kenan. Sai aiki na uku yake cewa hati jam'i kalimatil atiya. Hati, ka zo da jam'a kalimatil atiya, jam'in kalmomin nan da za su zo. Gashi nan an baka kalmomi har wajen guda 7. Abin da ake so shine waɗannan kalmomin ka samar da jam'in su. Sannan aiki na huɗu aka ce iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Sannan aiki na sai bayan ya kammala aiki na huɗu sai ya zo kuma yake gaya mana yanzu zai ƙare mu. Yake ce mana asma'ul ishara lil ba'id, sunayen da ake nuni da su zuwa ga abun da ke nesa, mutumin da ke nesa. Zaka ce mene? In namiji ne, na farko ya ba mu abun da suke cewa wadda za mu kira shi da akwatuna. Wadda ya ba mu akwatuna guda huɗu a farko. Sannan a saman akwatin Akwatunan za mu ga akwati na farko a samansa ya rubuta mufrad, kenan abun da ke ƙasan wannan akwatin yana nuni ne zuwa ga mutum ɗaya. Sai na biyu kuma a saman akwati na biyu ya sa jama', aljama'. To wannan abun da zai zo a ƙasansa yana nuni ne zuwa ga jam'i, abubuwa da yawa, mutane da yawa kenan, ba ɗaya ba. Sannan in ka dawo gefen dama na ɓangaren akwatin zaka ga a sama ya rubuta muzakkar, kenan abun da yake saitin muzakkar ɗin nan yana nuni ne zuwa ga namiji. Sannan a ƙasa ya rubuta mu'annas, kenan akwatunan da suke saitin mu'annas ɗin nan suna nuni ne zuwa ga mace. Wadda yake cewa in za mu karanta sai mu ce zalika talibun, wancan ɗalibi ne, namiji kenan ƙwaya ɗaya. Ula'ika tullabun, waɗancan ɗalibai ne, kaga maza kenan da yawa. Muka sauko layin mata, muna da mace ɗaya, shine zaka ce tilka talibatun, wancan ɗaliba ce. Sannan kana da mata da yawa zaka ce ula'ika talibatun, waɗancan matan ɗalibai ne. Wannan kenan. Sannan sai ba mu wasu jumloli, yake cewa Muhammadun zahaba. Kaga yanzu a nan Muhammadu mubtada ne, tunda mun riga mun san mubtada, amma sai ya kawo zahaba kuma. To Muhammadun zahaba, kaga zahaba ita za ta zama jumla ce amma a muhallin khabar, khabaru jumla kenan, wanda insha Allah ta'ala yayin da muka kai matakin karanta nahau za mu san menene khabaru jumla. An ba da labari ne akan Muhammad ya tafi, ai aka ce Muhammadu ya tafi, amma an yi amfani da fi'ili ne, fi'ili kuma mun sani a cikinsa akwai fa'ili. Kaga fi'ili da fa'ili jumla fi'iliya kenan, tunda jumla fi'iliya kamar yadda na taɓa faɗa a baya ita ce jumlan da take haɗe da fi'ili da fa'ili, wacce ta fara da fi'ili ita ake cewa jumla fi'iliya, jumlan da ta fara da suna ita ake cewa jumla ismiya. To kaga wannan jumla ce ismiya, amma Muhammadu shine mubtada a cikinta, sannan kuma zahaba shine jumla khabaru jumla, khabar ne amma kuma jumla ne. Hakanan Maryamu zahabat, kaga in mace ce kuma zaka sa ta, zaka ce zahabat. Wannan ita ake kira da ta'ut ta'anith as-sakina, ta'un ta mata mai dauri. Sannan sai ya dawo layin jam'i yake cewa Muhammadu wa Hamidu wa Aliyun, mutum uku, sai ke cewa zahabu, sun tafi. Hakanan Maryamu mata kenan, wa Aminatu wa Fatimatu zahabna, Maryam da Amina da Fatima sun tafi, su matan kenan. To kaga wannan kenan. Sannan sai ya bamu alkalimatul jadida, sababbin kalmomi da muka yi amfani da su a wannan darasi na 13. Jim, sai yake cewa dha'ifun mai rauni, um uwa, ummahata jam'i na uwa, iyaye kenan mata. Sai yake cewa abun mufrad, jam'insa kuma aba, iyaye maza. To jam'in dha'ifun kuma fa shine dhi'af, dhi'af, dhi'af. Sannan sai mace fa me za a ce? Sai yake cewa dha'ifatun, gashi nan duk a rubuce. Sannan sai qawiyun mai ƙarfi, aqwiya jam'in qawi shine masu ƙarfi kenan, alimun malami, sannan ulama malamai. To insha Allah ta'ala za mu dakata anan. A darasi na gaba za mu tashi akan darasi na 14. Muna fata Allah madawakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Taƙariri wajibi ne, sannan kuma taƙaririn wannan darasi, taƙaririn darasin koyon larabci kenan, akwai taƙaririn da kai ne za ka yi a ƙashin kan kanka, shine hadda, wanda wannan a lokaci bayan lokaci za mu tsara lokacin da za mu zo mu riƙa bincike akan hadda, shin ana haddan ma ko ba a yi, insha Allahu ta'ala. Sannan takaririn da za ka yi ka turo shine waɗannan ayyukan da mai littafin nan yake bamu a kowane darasi. Don haka dole ya zama kowane darasi ka yi ayyukan da shi mai littafin ya bayar. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.